Ministan tsaro na ƙasar Isra'ila ya tabbatar wa 'yan jaridu cewa za su koma yaƙi tsakaninsu da Hamas idan Hamas ba su bi umarnin da Donald Trump ya gaya musu cewa dole sai sun sake Yahudawa gaba ɗaya wanda suke tsare da su. Idan ba haka ba, shi kuma za su koma yaƙi, kuma za su koma su kashe sojojin Hamas gaba ɗaya. Idan kuka iya tunawa, an yi sulhu ne tsakanin Hamas da ƙasar Isra'ila wanda aka yi shi a ƙasar Egypt shekaran jiya, inda ya ƙunshi shugaban ƙasar Turkey, shugaban ƙasar Egypt, shugaban ƙasar Qatar, shugaban ƙasar Jordan da kuma Donald Trump, wanda aka yi shi a ƙasar Egypt. Aka tattauna akan cewa dole Hamas za su sake 'yan ƙasar Isra'ila, Yahudawan da suke tare da su gaba ɗaya za su sake su, sannan kuma su ma za a sake musu fursunoni wanda ake tsare da su, wato Palestina fursunonin da ake tsare da su, su ma za a sake su. To, Isra'ila ta yi ƙoƙari ta sake fursunoni guda 2,000, su kuma Hamas sun sake Yahudawa guda 20. Wanda tun lokacin da aka fara wannan yaƙi 7 ga watan 10 na 2023, inda Hamas suka shiga birnin inda Yahudawa suke, suka ɗibo Yahudawa fiye da 500, sannan kuma suka kashe na kashewa, wanda suka kira shi ramakon da suka yi, wanda Yahudawa suka musu kisan gilla, su ma sun yi ramako. To, sai dai ko Hamas ɗin sun ce fa ba zai yiwu ba, ba za su sake ba, ba za su sake, that is a hostage, Yahudawan da suke tsare da su ba. Wayannan 20 ya isa. Dama sun ce kowane Bayahude ɗaya daidai yake da Palestina fiye da 100, that is kowane Bayahude ɗaya, Palestina 100 darajar shi, haka suka ce. To, an sake musu 2,000, su sun sake 20. Sai dai inda matsalan yake shine su Isra'ila suna musu wani dabara ne suke so su yi wa Hamas, amma sai dai Hamas sun gano su. Wani irin dabara ne suke so su musu? Dabaran da suke so su yi wa Hamas shine suna son Hamas ne su miƙa wayannan Yahudawan da suke tare da su gaba ɗaya. Bayan sun miƙa Yahudawan da suke tare da su gaba ɗaya, su kuma sai su shiga su murƙushe su gaba ɗaya. Abin da suke so su yi kenan. Amma su Hamas mutane ne masu wayo, sun gane manufan Isra'ila. Manufan Isra'ila shine akwai ulterior motives, akwai wani ɓoye abu suke so su yi musu. Sun ɓoye wannan sulhun ba sulhu ba ne na alheri. Sulhu ne wanda akwai mugunta, akwai maƙarƙashiya a ƙarƙashi, wanda aka yi da shugaban ƙasar Amerika, shi ma ya san wannan shirin. Shirin shine suna so su yi disarm na Palestinawa. Me nake nufi da disarm? Shine yanzu bayan sun Yahudawan sun sake su gaba ɗaya, bayan sun sake su gaba ɗaya, sun sake su gaba ɗaya, to abin da za su yi musu shine sai su yi ƙoƙarin cewa su ajiye makamansu a cikin ruwan sanyi. Idan ba su ajiye makamansu ba, to abin da za su musu shine za su ce za su yaƙe su, za su musu yaƙin face to face, wato za su yaƙe su dole sai sun ajiye. Za su yi amfani da sojojin Amerika da sojojin Isra'ila wanda za su yaƙi Falasɗinawa. Abin da suke shirin yi kenan. Sai dai ba zai yiwu ba. Su Hamas Allah ya ba su wannan basiran, sun gane manufofinsu. Manufofinsu ba manufofi mai kyau ba ne, manufofi ne wanda suke so su murƙushe wayannan mutanen. To, abun mamaki shine shugaban Abdel Fattah el-Sisi, shugaban ƙasar Egypt, da shi aka yi wannan sulhu ɗin, inda shi ma ya yi signing, sarkin Qatar ya yi signing, Erdogan na Turkey, shugaban ƙasar Turkey ya yi signing. Amma duk sun san ga abin da ake nufi, amma suka je suka rubuta, suka yi signing cewa dai a yi sulhu. A zahiri dai an ce sulhu, amma ba sulhun ba ne. Ana so a kashe Hamas ne, ana so a murƙushe Hamas. Kuma sun ce Hamas fa, ko da a ce an kafa gwamnati a Palestine, Hamas ba za su shiga ciki ba. Su ba su yarda cewa Hamas su shiga ciki ba. To, me ya shafe ku? Kun ce kun ba su ƙasan kansu, me ya shafe ku da mulkin su? Me yasa kuke tsoron Hamas? Saboda Hamas suna kare haƙƙin Falastinawa. Hamas ne kaɗai suke iya duk wani rikici da ya zo su suke karewa. Su ne kaɗai wanda za su iya facing ɗin sojojin ƙasar Isra'ila. Ba wanda, ko da a ce an ba wa Falastinawa ƙasansu, in dai Hamas ba sa nan, to Isra'ila ne za su ci gaba da mulkin ƙasan har ilo. Su ne ma za su kafa gwamnati, ba wanda zai kafa musu. So mutane ne wanda suke da wani manufa mara kyau, you understand, akan musulunci gaba ɗaya da ƙasashen musulmi.
Kun san cewa dai su Isra'ila suna da wani manufa, manufansu shine Greater Isra'ila. Kun san Greater Israel shine ƙasan, babban ƙasan Yahudawa, wanda Benjamin Netanyahu ya ce kafin ya mutu sai ya tabbatar da wannan manufofinsu, ƙudurorinsu shine su ga cewa sun ƙwace masallacin Kudus, Al-Aqsa. Wannan masallacin Al-Aqsa za su ƙwace shi, sannan su ƙwace birnin Palestine gaba ɗaya. Bayan sun ƙwace Palestine, su ƙwace Jordan. Jordan tana kusa da Palestine. Bayan sun ƙwace Jordan, sannan su ƙwace ƙasan Egypt. Bayan sun ƙwace ƙasan Egypt, sannan su je su ƙwace Syria, yankin Syria. Sannan su je su ƙwace yankin Iraq. Har akwai wani yanki a Turkey, su ma su ƙwace shi. Sannan su yi Isra'ila. Haka abin da suke so su yi kenan. Wai shine wannan yankin, kamar yadda ya kira, ya ce kakanninsu Yahudawa ne suka zauna a wannan yanki. Don haka dole sai sun ƙwato wannan yanki. Tunda kakanninsu sun zauna, to dole sai sun ƙwato wannan yankin. Shine manufansa. Manufansu shine suna so su ƙwace duk inda Larabawan nan suke zaune, suna so su ƙwace gun. Shine ai kwanaki ya nuna map ɗin Greater Israel. Shine ya ce in dai yana raye sai ya ƙwato. Su target ɗinsu ba ƙasan Palestine kaɗai ba ne. Sannan duk wani ƙasan musulmi da zai ja musu cikas, da zai tada musu hankali, da zai zama musu abun barazana, to za su yi ƙoƙari su murƙushe ƙasar. Misali, ƙasan Iran. Iran suna da makami, kuma suna da makami irin na zamani, wanda duk lokacin da suka ce, ai kun tuna shi yanzu abin da Benjamin Netanyahu ya ce, ya ce shi baya son yanzu ya yi yaƙi da ƙasan Iran. Shi yana son sulhu ne da ƙasan Iran, su sulhunta, yana so ma su ci gaba da abokantaka da ƙasan Iran. Iran suka ce ba za su yi abokantaka da shi ba, ba abin da ma ya shafe su da shi, don haka su ba za su yi abokantaka da shi ba. Ya ce ba zai yi faɗa da su ba, saboda ya san cewa shi ba zai iya faɗa da Iran direct ba, Iran za su murƙushe shi, sai ya haɗa da ƙasan Amerika, ba zai iya faɗa da ƙasan Iran ba. Sannan kuma sai ƙasan Pakistan. Sun sa ƙasan Pakistan ne a gaba ba don komai ba, saboda Pakistan ƙasa ne wanda take tasowa, ƙasa ne wanda ta mallaki makamashin nukiliya, ƙasa ne wanda yanzu tana cikin ƙasa na farko, ƙasar musulmai wanda suke da makamashin nukiliya, wanda za su iya yaƙin kowane ƙasa. Saboda suna da makamin nukiliya, suna da missiles, duk abubuwan makamai na zamani suna da shi, Allah ya ba su. So shi ya sa suke tsoron ƙasan Pakistan. Su yanzu in sun gama da ƙasan Iran, su target ɗinsu shine ƙasan Pakistan. Amma ƙasan Pakistan ya fi ƙarfinsu. Saboda me? Ƙasan Pakistan tana da makamin nukiliya. Su makamin nukiliya da suke gadaran cewa suna da shi, su ma ƙasan Pakistan suna da shi. To shi yasa suke ƙoƙarin cewa kar Iran ta mallaki makamashin nukiliya. Idan Iran ta mallaki makamashin nukiliya, to zai zama musu barazana a Middle East, that is Gabas ta Tsakiya. Sai ya zama na yanda suke bullying ɗin sauran ƙasashe, yanda suke cin mutuncin sauran ƙasashe ba zai yiwu ba. Misali, yanda suke cin mutuncin Lebanon, Syria da sauran Palestine ɗin nan. Idan Iran ta mallaki makamashin nukiliya, to Iran za ta yi mata tsawa, za ta yi mata barazana, za ta ji tsoron ƙasan Iran. To ba sa son wannan. Saboda shi Bayahude fa baya barin abu sai abu ya fi ƙarfin shi. Ko ya fi ƙarfin shi ma, yana da wani ƙuduri da manufa cewa sai ya gama da wannan abun. Zai ringa bibiyan wannan abun. Saboda me? Su abun da suke yi kenan. Su damuwansu ya za a yi su mallake duniya. Shi ne kawai, ya za a yi su mallake duniya. Kuma an riga da an gaya mana cewa fa ba sa wuce shekara 100 za su ƙara tarwatsewa. Ba sa wuce shekara 80, 100 za su ƙara tarwatsewa. Allah ya riga da ya tsine musu. Mutane ne mutanen banza yake ganin su. Yahudawan yanzu mutanen banza ne, ba su da wani kima a duniya. To Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina insha Allah.